Mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa da ku a cikin sabon shiri.
Da kakakin majalisa, mai girma ɗan takararmu.
Ibrahim ne? Ibrahim ne?
Ta wuce. Chairman na party.
Babu space. A'a, ya haƙuri mana.
Da duka malamai da sarakuna da angwaye da
Allah malam. Sulai, Sulai.
Wanda tun ranar 29 ga watan 10 shekara ta 2015 da na bar wannan gida ban sake dawowa ba sai yau. Kuma alhamdulillah na shigo domin da suka ga wa'annan amare da angwaye ne addu'a da fatan alheri. Musamman na yi murna da ganin ‘ya'ya da jikoki waɗanda aka yi wa aure a wancan lokaci. Muna addu'a Allah ya albarkace su. Muna so kuma gode wa Allah da ya ba mu dama, da ya ba mu basira a wannan karan muka zaɓi mutumin kirki mai daraja ya zama gwamnan jihar Kano. Muna godiya ga Allah da ya ba shi dama ya ɗauki ayyuka na alheri waɗanda duk muka fara a wancan lokaci kuma yake yi a yanzu. Ɗaya daga ciki shine auren zaurawa a wannan jiha. Yau mun ga angwaye 800,000, amare 800,000, jimla 3,600 wa'anda yau za su kwana a cikin farin ciki. Muna addu'a da su da duka zuri'a za a samu a nan gaba, Allah ya albarkace su. Kuma na kira a gare su da su zama mutane masu biyayya da bin tsarin aure kamar inda addininmu na musulunci ya tanada. Kuma lallai su kula sosai kada su yi wani abu wanda zai zo wannan aure na gata ya samu matsala. Akwai shawara ta fi dubu da mutane za su iya ba ku, kuma na san dama an so ma baku, za a ci gaba da baku. Malamai za su faɗi nasu, ‘yan kasuwa da sauransu, kowa zai faɗi nasa. Saboda haka a cikin shawara dubu zan ba ku shawara ɗaya. Saboda haka ku kula da ita sosai. Yanzu ana kawo wani zamani na waya, kusan kowa yana da ita. To kowa ya kiyaye wayar mijinsa ko matarsa, domin yanzu tana ɗaya daga cikin matsaloli da ake samu na matsalar aure a wannan ƙasa tamu da ma duniya gabaki ɗaya. Ina so Godewa musamman shugabanni na Hizba a ƙarƙashin Malam Aminu Daurawa, wanda suka shirya wannan tsari wajen zaɓo mutanen da ya dace da kuma mutane waɗanda suke muhimmai, waɗanda muna sa ran Allah da wannan aure zai zama musu alheri, ya zama mana alheri ga baki ɗaya. A nan nake godewa mai girma gwamna saboda aikace-aikace na alheri, musamman wannan aure na zawara ko auren gata, musamman kuma yadda ake ta gyara a gari, gyaran tituna, kwashe shara, ruwan famfo, harkar ilimi. Muna sa ran Allah da nan da kwanaki kaɗan za mu sake dawowa mu yi bikin tafiyar yaranmu, ‘ya'yanmu ƙasashen duniya. A yanzu muna da yara kusan 600 waɗanda wasu suna nan, wasu suna Abuja, ana ta tace su, ana ta aikin biza. A cikin watan nan Allah ya yarda yaran mu za su shiga jiragen sama su yi sama su tafi ƙasashen duniya. Muna kira ga dukkanin al'umma na wannan jiha da ƙasa gabaki ɗaya da ci a gaba da ba gwamna goyon baya domin ci gaba da ayyukan nan na alheri. Ɗaya daga cikin abubuwan da na fahimta, ko in ce da na fahimta yanzu, shine abin da Bahaushe yake cewa in ana arziki ba a tsiya, in ana tsiya ba a arziki. Yanzu ku duba ku gani, tun daga tafiyata duk ayyukan nan na alheri suka tsaya cik a jihar Kano, ba gaba ba baya. Yau gashi masu daraja sun shigo, kullum kwanan duniya akwai sabon abu, kullum a cikin samun arziki ake. Sai ka yi mamaki, wai me ya faru a da ko me yake faruwa a halin yanzu? A da sai dai mu ciwo bashi, a da sai dai mu ji share-share iri-iri. Yau ɗin nan Allah ya kawo arziki jihar Kano, kowa na samu, kowa na kwana cikin farin ciki, wanda ma abun bai zo kansa ba ya sha kuruminsa da jirabi Kwankwaso. Wannan tafiya tana tafe, in Allah ya da nan da ɗan lokaci kaɗan, waɗanda ma suke kumfar baki suka yi ta faɗace-faɗace kar arziki ya zo Kano, Allah ya kawo arziki jihar Kano, su ma da aka yi haka. Akwai ƙasashen waje. Shi ne wani ya tambaye shi, ya matsiyatan su zo ne ko kuwa za a yi? Ya ce a'a, ya canza shawara, Allah ya bar arziki a jihar Kano domin shi ma ya amfana.
Eh, kar su zo. Kar su zo. Matsiyata kar su zo.
Saboda haka muna kira a gare ku da ku ci gaba da yi wa gwamna da gwamnatin jihar Kano addu'a. Waɗanda ba suka yi makirci suka ɓata abubuwa har aka zo aka yi zalunci a jihar Kano, muna ganin Allah ya haska musu yanzu masu yi mana addu'a, masu yi wa Abba Gida Gida addu'a a jihar Kano, har da irin danginsu, domin sun ga irin kamun ludayi na wannan gwamnati na inganta rayuwar al'umma a wannan jiha tamu ta Kano. Gwamna, muna godiya kuma muna maka fata alheri, muna addu'a Allah ya ci gaba da baka dama na tabbatar da aikace-aikace na alheri
Amin.
Mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.
al'umma jihar Kano, musamman talakawa, mutane mabukata irin waɗanda yau aka tara su aka yi musu wannan hidima wanda ma'aikata can na kaiwa da kaya na alatu wanda za su ɗauka da su yau su tafi da shi gidajensu, wasu ma tuni suka karɓi nasu suka kai gidajensu.
Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, za su burge ku. Sannan kuma muna muku albishir da cewa muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka a kodayaushe. Lallai muna jin daɗin yadda kuke ba wannan tasha tamu mai albarka, musamman ma idan muka duba da yadda kuke ba ta Saboda haka sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri.
A Ya ci gaba da zuwa babu zaman lafiya a wannan jiha tamu da ma Najeriya gabaki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.
Wanda yake Saƙon magana Kwankwasiya a dole ne mutum gargata. Kwankwason mu canza gana ne Allah ya yarda ya yi ta. Masu arzikin shanu ku sani dole za su sha madara. Wallahi ko su ba a haɗa da kanwa ba. Sa gama lafiya Madugu. Rabi'u Musa Kwankwaso.